Ali, a matsayinka na mai hankali, a matsayinka na mai ilimi, a matsayinka na shugaban da Allah ya ɗora wa shugabanci, a matsayinka na uba, musulmi kake, ka san gaskiya. A matsayinka na namiji, ya za ka ji a ce wani ya tsallako cikin gidanka, cikin ɗakinka, ya kwanta da matarka ta sunna a gabanka? Kai ma da zuciya a ƙirjinka, ya za ka ji? Ya za ka ji a matsayinka na uba, namiji ya tsallako a gabanka ya kwanta da 'yarka? Shin ka taɓa kwatanta irin abin da waɗannan bayan Allah suke ji?
Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Waɗannan su ne kalaman Hamdiya Sidi Sharif, wanda dalilin haka ne sa aka kama ta, kamar zuwa kalla a cikin wannan bidiyo, wanda yanzu muke ɗauke da wani mummunan labari wanda kowa ya sani cewa Hamdiya Sidi dai tsawon watanni da dama ba a san inda take ba, kamar yadda yanzu wani bidiyo ya ɓulla daga bakin Ɗan Bello, inda ya fito tona asiri na irin hukuncin da ake Hamdiya ɗin, wanda a yanzu ba a san inda take ba. Wasu daga cikin al'umma arewacin Najeriya sun fito sun koka na irin halin da al'umma suke shiga a ciki, wanda aka samu ɗaiɗaikun talakawa daga ciki wanda suke iya fitowa suna faɗa wa gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jiha gaskiya na irin halin da al'umma arewacin Najeriya suke ciki na kashe al'umma da sace su da sa musu kuɗaɗen banza, musamman ma a jihar Sokoto, Zamfara, jihar Katsina da kuma jihar Neja, wanda Hamdiya Sidi Sharif dai ta kasance da jihar Sokoto ce. Wannan dalilin yasa ta fito ta tofa albarkacin bakinta bai bayan yadda aka zo aka yi wasu mata wato fyaɗe, inda take kwatanta gwamnan wato jihar Sokoto Ahmad Ali da yaya zai ji idan shine aka yi wa iyalansa haka a daidai lokacin da za a shiga gidansa aiwa yarsa ko kuma matarsa fyaɗe, wanda wannan kalamai ne suka sa aka kama Hamdiya Sidin, kamar zuwa kalla a cikin wannan bidiyo da muke ɗauke da shi. Sai dai fa ba a nan gizo ke saka ba. A yanzu haka al'umma da dama suna tunanin cewa Hamdiya ɗin ta rasu bai bayan yadda aka kama ta ba san inda take ba. Tun farko dai wannan kalamai su ne suka sa gwamnan jihar Sokoto sa aka kama Hamdiya Sidi Sharif ɗin, aka yanke mata hukunci, inda ake zargin cewa a lokacin yan kidnapper ne suka kama ta. Sai dai fa daga bisani da yan jarida suka yi ta da wasu daga cikin al'umma arewacin Najeriya da malamai da kuma masu faɗa aji, aka sako wannan baiwar Allah. Haka zalika tsawon sati 3 kenan inda ba san inda Hamdiya ɗin take ba. Wannan dalilin sa al'umma suke ganin cewa gwamnati ta sa aka kama ta, ake lanka wato yan kidnappers, kamar za kalla a cikin wannan bidiyo. Yanzu yanzu za mu sako muku cikakken bidiyo daga bakin Ɗan Bello, wanda ya kasance ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayar rayuwa na arewacin Najeriya, wanda yake iya fitowa yana tona asirin gwamnati da kuma azalamai na faɗin Najeriya gabaki ɗaya, wanda Ɗan Bello yana ɗaya daga cikin wato masu iya tona asirin gwamnati ba tare da an kama su ba, domin ko shi baya rayuwa a Najeriya, yana ƙasar China ne, yana koyarwa a wata makaranta, kamar da al'umma za kalla a cikin wannan bidiyo. Al'amarin da ya yi tsamari tabbas gaskiya dai ta zama wani ƙari, wani TV da ya zama ƙari a arewacin Najeriya, kuma an ce a faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Idan har za ka iya fitowa ka faɗa shugabanni gaskiya, to fa daga bisani za a kama ka. A yanzu 'yan jarida wasu daga cikin irin su Abba Hikima da kuma su Bulama Bukarti sun fito sun yi sharhi tare da tofa albarkacin bakin su na irin halin da Hamdiya ɗin take ciki. Haka zalika akwai wani bidiyo da muke ɗauke da shi kai tsaye da gidan jaridar BBC Hausa da suka bayani akan halin da Hamdiya ɗin take ciki. Yanzu yanzu za mu sako muku cikakken waɗannan bidiyoyi da muke ɗauke da su. Amma dan Allah da na baka mu kai ga sako muku cikakken wannan bidiyon, muna buƙatar idan wannan shine farkon zuwan ku, waɗanda ba su dangwala mana subscribe ba, ku daure ku dangwala mana subscribe kamar haka gami da ƙararrawar sanarwa, domin ku haka shine ke ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyon a wannan cikin ta albarka mai suna Fuskar Arewa. Bayan kun kallaci wannan bidiyo, ku daure ku share ɗinsa domin ƴan uwa da abokan arziki su amfana. Daga bisani sai kuma na comment a sashi mu na comment don mu tabbatar da ra'ayinku. Za mu fara sako muku cikakken bidiyo daga bakin Ɗan Bello, ku saurara. Bayan haka kuma za mu sako muku bidiyon gidan jaridar BBC Hausa na irin halin da Hamdiya ɗin take ciki. Ga dai wannan bidiyo kai tsaye ku kalla.
To shine shi ɗan tune kafin ya miƙa ta ga 'yan sanda, sai da ya cire mata hijabi, ya yi barazanar kashe ta, sannan kuma ya sa ɗaya daga cikin surukan nata ya yi mata fyaɗe. Daga nan suka yi mata shegen duka. Wannan yarinya fa shekarunta
Eto, a yanzu dai muna sa ran kowane lokaci za a miƙa ta ga kwamishina na tsaro na Zamfara, inda daga nan za a ɗauke ta a kai ta inda za a kai ta.
Daga hukumomin asibiti kenan?
Daga jami'an Bakura kenan. Tunda ai a hannun jami'ai ne suka ɗauke ta suka kai ta asibitin. 'Yan vigilante ne suka ɗauke ta sai suka kai wa police ita, su kuma police suka kai ta asibitin General Hospital na Bakura jiya.
To kin samu kin yi magana da ita?
Mun yi magana da ita, kuma tambayan da na fara mata, suwaye suka ɗauke ki? Me ya faru? To sai ta bani labari, ta ce ta yi cefane daga kasuwa, sai ta shiga Napep za ta koma gida. Sun yi tafiya ƙarama sai wani ya tsaida Napep ɗin, shi ma sai ya shiga. To.
To da ya shiga NAPEP ɗin suka fara tafiya, sai ga wasu 'yan sanda guda biyu a hanya. Sai suka tsaida NAPEP ɗin nan, sai suka irin fara lulleƙa ɗin nan suna kallo, sai suka kalli shi wannan wanda ya shigo ɗin daga baya. Sai suka ce mishi, kayi kama da mai shaye-shaye. Sai ce ni ba na shaye-shaye, ku tambaye ta. Sai ta ce, ah, ban gane a tambaye ni ba, ni da ban san ka ba. Sai suka ce ka santa ne? Sai ce eh, tare muke. Sai ta ce ni ban san shi ba, wallahi ban taɓa ganin shi ba, kai ne NAPEP, ka faɗa mana, ba tare muka ɗauko shi ba da kai? Sai mai NAPEP ya shiru. Shikenan sai suka fizge leda da ta yi cefane ɗin nan, sai suka ce ke ma kila kina shaye-shaye. Sai suka ƙwace leda da ke hannunta, sai suka fara bincike. Suna bincika sai suka ɗauko wani kulli, sai suka ce la, ga ki kina shan wiwi, ga wiwi.
A cikin kayan da ta yi sayayya din?
Wai a cefanen da ta siyo fa ta taho da shi daga asibiti. Sai suka ce ga wiwi, kina shan wiwi. Sai ta ce menene wiwi? Ni ban taɓa ganin wiwi ba a rayuwata. Sai suka ce wallahi sai mun tafi da ke ofis, sai mun tafi da ke ofis. A nan dai ta so ta ɗan yi gardama, sai suka binciko ta irin suka shiga NAPEP ɗin suka matse ta. Sai suna tambayin mai NAPEP ɗin, za ka je ne ko ba za ka je ba, a biya ka hakkinka da ka ɗauko su? Sai ce shi ba za shi ba. Suna nan gurin sai ga wani mai NAPEP ya zo, sai aka ɗura, sai aka saka ta a cikin wannan NAPEP ɗin. Da suka saka ta a wannan NAPEP ɗin sai suka tafi da ita. Ta ce abin da za ta iya tunawa, wani gida suka kai ta, kuma suna kai ta wannan gidan sai suka yi mata wata allura. Bayan sun mata allura sai suka fito da ita, sai ga mota ta zo, sai suka ɗauke ta a mota, sai suka tafi da ita bakin daji. Da suka tafi da ita bakin daji sai suka handin ɗinta wurin wasu mutane guda biyu. Su kuma wasu mutane guda biyu sai suka shiga da ita cikin dajin, sai suka miƙa ta gurin 'yan ta'adda.
To yanzu wani hali take ciki?
Eh, yanzu halin da take ciki, jami'an tsaro na hanyar kai ta wurin Commissioner of Police na Zamfara.
Akwai alamun raunuka ko na cin zarafi ne a jikinta?
Babu wani rauni a jikinta, sai rigarta da dan dogon riga ce ta saka mai dogon hannu. To rigar ce aka yaga sai inda aka yi mata allurar.
To ko zuwa yanzu su jami'an tsaro sun yi muku wani bayani a matsayin ku na makusantanta kan abin da ya ainihin abin da ya faru da ita?
Wallahi ba su mana wani bayani ba, amma muna sa ran idan sun kai wurin kwamishina din, insha Allahu za mu yi bayani.
Zalunci.
Allonka.
Najeriya.
Ɗaya.